أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. Tasha wacce muke kawo karatuttuka akan burjai, taurari, tafin hannu, fassarar mafarki da dai fa'idodi da dama. Yau insha Allahu karatu ne za mu yi akan ɗabi'a da kuma sana'ar da ya kamata mutum ya yi mai wannan ɗabi'ar. Misali masu burjin nari, masu burjin turabi, masu burjin hawa'i da masu burjin ma'i, wace sana'a ce ya kamata su yi? So wannan shi za mu ɗan taɓa, kuma insha Allah za mu ɗan faɗi sana'o'i da aiki da ɗan dama kaɗan. Wannan zan iya in ce kamar karatu ne kamar a ce gama gari, wanda kowane mai irin wannan ɗabi'ar wannan sana'ar kuma ana sa rai cewa zai ga buɗi insha Allah. Amma wani ɓangaren ni a karan kaina wani lokacin nakan so mutum a duba tafin hannunsa a ga sana'ar da shi a karan kanshi zai fi fa'idantuwa da shi. Za mu dinga kawo dai wasu misalai a cikin karatun namu da za mu yi shi a yanzu. Kamar masu ɗabi'ar nari, wato wuta kenan. Idan burjinka nari ne ɗabi'arsa, masu burjin himlu kenan, da usdu da kuma ƙausu, burji na ɗaya da na biyar da kuma na tara. Idan burjinka himlu ne ko kuma usdu ko kuma ƙausu, sana'ar da idan kana yi insha Allahu ana sa rai cewa za ka ga buɗi fiye da wasu sana'ar, yadda malamai suka fitar shine: na ɗaya akwai sai da kayan electronics, irin kayan wuta kenan, ma'ana kamar irin su fanka, firiji, generator, speaker, microphone da dai irin su MP, wane ne, TV. Wannan ana sa rai cewa idan kana sayar da irin wannan abubuwan za ka yi sharafi a wannan ɓangaren. Sai kuma sayar da irin kalanzir, na biyu kenan. Na uku fetur, idan kana sayar da fetur ita ma za ta karɓe ka. Sannan sayar da itace na hura wuta kenan ko kuma gawayi. Yanzu mutane da dama sun koma aiki da gawayi a maimakon itace, to shi ma in kana yi za ka samu, shi za ka yi sharafi a wannan ɓangaren shi ma. Sannan sana'ar sai da gas, irin gas ɗin da ake girki da shi a yanzu, to shi ma idan kana yi za ka ga za ka samu buɗi a cikinsa. Sannan sai da ƙarafuna kamar irin su rodi kenan, ko kuma ƙarafunan da ake irin gyaran motoci ko mashin ko keke, duka dai idan kana sayar da irin wannan abubuwan shi ma za ka ga buɗi a cikinsa insha Allah. Sannan sai da ƙofofi, irin ƙofofin ƙarfen nan na gida, to su ma idan kana yi, ko kuma mukullai, mukulli kenan, shi ma idan kana sayar za ka ga wannan sana'ar ta karɓe ka. Sannan wayoyin wuta, irin wanda ake connecting ɗin wuta da shi, shi ma idan kana wannan sana'ar za ka ga kana samun sharafi a cikinta. Wannan sana'a kenan. To sai kuma aiki. Akwai bambancin sana'a, za mu iya mu ce 'yan kasuwa kenan. Aiki kuma kamar a ce wanda zai fita ko na ƙarfi ko kuma ofis ko kuma wani abu makamancin haka. To su kuma ga irin aikin da idan kana burjin himlu ko usdu ko ƙausu, ga aikin da idan kana yi shi ma za ka samu wanda za su dinga so ka yi musu wannan aikin, ma'ana za ka samu sharafi kai ma ta wannan ɓangaren. Shi ne aikin ƙira, kamar irin masu sarrafa ƙarafuna ko azurfa ko zinari, to shi ma idan kana wannan akwai sharafi. Ko kuma na biyu shine aiki a kamfanin ƙere-ƙeren ƙarafuna, sai kuma aikin gyaran mota ko mashin ko jirgi ko keke, duk dai abin da ya shafi irin ƙarfe-ƙarfe hakan nan, shi ma idan kana yi za ka samu sharafi. Sai aikin gyaran TV ko generator, shi ma irin wannan aikin shi ma za ka samu sharafi. Sai kuma aikin ƙirƙiro irin sababbin abubuwa na ƙere-ƙere irin na zamani, wannan abin da ya shafi harkar fasaha kenan da sauransu, shi ma idan kana yi za a samu sharafi. Sannan na shida daga cikin aiki da muka kawo muku shine aikin walda. To, wannan dai kaɗan ne daga ciki. Kun ga abin da ya sa nan nake cewa aiki ko kuma sana'a, ni a takaran kaina idan aka ce za a tambaye ni, banda abubuwan da yawanci malamai suke kawowa, in dai a wannan zamanin ne, ni na fi tunanin mutum a ga tafin hannunsa, a ga menene ya kamata yi. Ni wannan ya fi min, ni a karan kaina kenan nake magana. Domin ka ga misali kamar a irin ɓangaren su narin nan da kaga, kuma shi nari akwai himlu ne ƙausu. To zan ba da ɗan misali kamar shi himlu. Kaga himlu, a wannan zamanin muna da 'yan siyasa wanda a yanzu a haka wanda suke yin takara a nan namu ƙasa Najeriya. Akwai wanda shi yana da mabiya da yawa, kuma shi burjinsa burjin himlu ne. To kuma shi kaga shi himlu ai nari ne. To kuma kaga ba a ma kira siyasa ko kuma wani abu ba a cikin abubuwan da muka lissafo, but amma yana da wannan, kuma ba a rasa yanayin samun jama'arsa ba a tafin hannunsa. Sannan idan muka dawo ɓangaren Uzdu, a Uzdu muna da manyan malamai da sarakuna. Zan iya ba da guda biyu. Kamar misali a Uzdu muna da Khalifa Sunusi, sarkin Kano kenan. To kaga burjinsa burjin Uzdu ne, ka gani? To ya riƙe makamai a ɓangaren gwamnati, sannan kuma har ma mawaƙi muna da shi a burjin Himlu. Na tuna muna da burjin Himlu, wato Rarara, bari in fito in kira sunansa kawai, shi da yake yana nan popular. To ka gani shi ai Himlu ne. To kuma kaga kuma yana waƙa kuma ya karɓu. So yana da kyau in kana son ka san sana'ar da za ka yi, ka samu wanda iya fassara tafin hannu sai yi maka. Domin ta wannan ɓangaren ni dai a karan kaina na fi yadda ta wannan. Ba kuma bana nufin cewa wayannan da muka kira ba sa yi ba, amma wai ina magana a karan kaina ne. Idan mutum aka duba tafin hannunsa, an fi samun abin da ake nema a kai insha Allah. Amma wannan ɗin ma fa wallahi yana yi, yana yi, kawai dai wasu abubuwa ne na daban. To sai mu wuce burjai masu ɗabi'ar turabi. Burjai masu ɗabi'ar turabi, muna da sauro, muna da sumbula turabi, muna da sauro, muna da sumbulatu, muna da kuma jadayu. Su uku ne: sauro, sumbulatu, jadayu. To idan kana da wayannan burjai, to ga sana'ar da kuma aiki da idan kana yi insha Allah za ka samu sharafi a cikinsu. Shine turabi, idan yana sayar da filaye zai samu sharafi, zai samu karɓuwa sosai, ko kuma sayar da yashi ko ƙasa na gini. Wannan musamman a ce ma jadayu, filin nan da kuma yashin nan, idan jadayu zai yi shi, to wallahi zai samu karɓuwa sosai fiye da yadda kake tunani. Sai da block da kuma sayar da abin hawa kamar su keke da sauransu. Duk dai abu in na hawa ne, idan turabi ya shiga wannan sana'ar, shi ma za ka ga ya yi suna, ya yi sharafi a cikinsa. Sannan sai da magungunan gargajiya. Ka san turabi, sai da magungunan gargajiya za ka samu karɓuwa, ko kuma sai da maganin kemis, likici kenan na zamani. Sannan sai da kayan gina gida, irin building materials ɗin nan kenan. Sannan sai da katako, shi ma idan kana yi za ka samu sharafi a irin wannan abubuwa.
Wannan sana'a kenan. Sai kuma ɓangaren aiki, idan kana aikin gini za ka yi sharafi, aikin ofis, aikin koyarwa, aikin banki, aikin kwangila, sai kuma aikin ɗinki, ma'ana tela kenan, sai kuma aikin fenti shi ma, sai kuma musamman zamana cewa na gida ne, ba irin fentin mota ko kuma wani abu ba, in dai na gida ne za ka yi sharafi. Shine irin wanda za ka ga mutum ya yi gini zai ce idan ba wane ba shi ba za a mishi fenti ba. To sai kuma aiki kamar ma'ana aikin haƙar ma'adanai, ma'adanai irin su gold, su sauransu, haƙar dai ma'adanai na ƙasa, shi ma suna samun sa'a, suna samun abubuwa. Idan misali a ce nari, hawa'i, ma'i da kuma turabi a je irin neman arzikin ƙasa, to idan suka haɗu za ka ga shi turabi zai samu alkhairi fiye da su. Wannan gano ne ba jiyo ba, haka abin yake. Sai kuma aikin tonon rijiya, lambatu da dai sauransu. Duk da wani sana'a ko kuma aiki da kaga ya kama da irin wannan abubuwan da na lissafa, idan turabi ya ce zai yi su, zai samu sharafi. To sai kuma ɗabi'ar hawa'i kenan yanzu za mu je. To idan burjinka yana da ɗabi'ar hawa'i ne, ma'ana iska, to su ne jauza'u, mizanu da kuma dalhu. A cikin wayannan ukun su dukansu ɗabi'arsu hawa'i ne. Jauza'u ko wasu ce jauza'a, mizanu da kuma dalhu. Idan burjinka yana ɗaya daga cikin ukun nan da na kira, to su ne suke da ɗabi'ar hawa'i. To tafi dacewa da su shine na farko muka ce sai da tulare. Na biyu shine maganin irin feshi na gona. Maganin feshi na gona da kuma irin maganin feshin ƙwari hakan nan. Sai kuma sai da fetur ko gas ko kalanzir, su ma idan suka shiga wannan sana'ar suna samun sharafi. Sai kuma sai da su ma suna yin sharafi. Sai da huluna, sai ko kuma sai da takalma, agogo, duk suna sharafi a ta wannan ɓangaren. Sannan suna ƙara samun buɗi a abin da ya shafi sai da irin kayan cosmetics, irin su man shafawa, hoda, kaya dai irin na shafe-shafe na mata. Idan suna yin sa suna samun sharafi a wannan ɓangaren ƙwarai-ƙwarai da gaske. Sannan suna sai da kayan ƙawata gida irin furnitures, sai da kayan irin kayan furnitures hakan nan, shi ma idan suna yi za a samun sharafi a cikinsu sosai. Sannan sai da ma dabbobi, dabbobi irin su akuya, rago, shanu, duk suna yin sharafi a cikinsa su ma. Wannan sana'a kenan. Idan muka koma kuma abin da ya shafi muka koma kuma abin da ya shafi aiki, su ma suna sharafi akan abin da ya shafi tuƙin mota, irin direbobi kenan na mota, suna samun buɗi a cikin wannan sana'ar. Sai kuma aikin kasuwanci na fatauci hakan nan, wanda zai ɗauki kaya daga nan ya kai wani gari, sannan ya siyo na wannan garin kuma ya kawo wannan garin, irin fataucin nan kenan. To suna sharafi a wannan ɓangaren. Sai kuma aikin gyaran agogo, sai masu aikin cajin waya. To idan ka yi hawa'i ne za ka fi samun sharafi fiye da sauran masu sauran taurarin. Cajin waya. Sai kuma aikin kwamfuta, Ko kuma irin masu ture-ture. Kwamfutar nan zai iya kasance irin photocopy, wane ne wane ne za su yi. Sannan kuma ko kuma irin wanda suke zuwa irin ka je su tura maka irin waƙoƙi ko bidiyo, to su ma suna samun, idan hawa'i ne yake yi, zai fi samun sharafi a wannan sana'ar. Sai kuma aikin gyaran takalmi, ko kuma ka yi takalmin ma da kanka. Irin a turance a ce irin shoe shiner ko kuma shoe maker. To duk wannan dai. Sannan aikin ɗinkin huluna, sai kuma gyaran wayoyi, sannan harkan fim ma. Nan ne ma asalin gidansu. Idan kai hawa'i ne, kana yin waƙa ko kuma kana yin fim, zai wahala ka ga ba kai sharafi ba. Eh, zai wahala ka ga ba kai sharafi ba. Dan ka ga kamar misali, zan kawo misalin mutum ɗaya a wannan ɓangaren, ba zan kira sunan burjinsa ba, amma shi ma hawa'i ne. Allah ya sa mu dace. Sai kuma harkar siyasa, to nan ma suna yin sharafi sosai. To sai kuma ɗabi'a ta ƙarshe, wato shine ɗabi'ar ma'i. To burjai da suke ɗaukar ɗabi'ar ma'i su ne: muna da surɗan, muna da aƙarabu, muna da kuma hutu. Surɗan, aƙarabu, hutu su ne suke ɗaukar ɗabi'ar ma'i. To idan kana da ɗaya daga cikin wannan burjai da na lissafa, sana'ar da tafi dacewa da kai, ko kuma in ce idan ka yi shi za ka samu sharafi, shine na farko akwai sana'ar sai da pure water ko kuma bottle water. Wannan a nan gurin ba yana nufin cewa lalle lalle irin wai sai ka ɗauka a kanka ba. In baka da ƙarfi sosai, in kana ɗauka, misali idan wasu masu wasu ɗabi'ar, misali kamar nari, hawa'i da kuma turabi, idan su za su yi wannan sana'ar, misali na ɗauka ma a kai, an saka a roba kenan. To idan za su sayar da irin ila bag guda biyu a rana, akwai possibility na cewa kai za ka iya ka sayar da guda biyar. Don sabida kai wannan sana'ar ta gidanka ce. So ko kuma idan kana da babban ƙarfi, za ka iya ka buɗe kamfani ma na buga pure water ko kuma bottle water ma. Sannan sai da kayan sanyi irin su mineral, Coke, Fanta, 7 Up da dai sauransu. Sannan harkar sai da nono da fura, eh, ba sai Fulani ba. To ko irin kamfani za ka iya ka buɗe, irin misali irin su Habib Yogurt, su Rufaida da sauransu, duk za ka iya idan kana da babban ƙarfi. Idan kuma babu, za ka iya ka ɗan samu dai fuskar jama'a, ka buɗe, ka samu blender naka, kai ma ka fara sayar da fura da nono, duk ana yi. Sannan sana'ar sai da fulawa, irin fulawan da ake saka a gidaje ko offices na ƙawata, kawai dai a ce gardener kenan ko? Eh, gardener. To shi ma zai karɓe ka. Sannan sai da maganin chemist, shi wannan ba a ce gargajiya ba, iya na chemist kawai, a yanda na samu ke. Sannan sai da kifi ko kuma abubuwan cikin ruwa. Eh, kifi ko kuma abubuwan cikin ruwa. Wannan kifin ma musamman ma a ce hutu ne, da sai ya ga abin mamaki insha Allah. Sannan sai da kayan gona na lambu, irin kaya dai haka, irin misali a nan shine irin su alayyahu, yakuwa, su bitter leaf da su sauransu dai, irin wa'innan kayan, ko kuma irin su tumatir, albasa, attarugu. To su ma idan kana wannan sana'ar kuma ɗabi'ar ka ma'i ce, za ka samu abin da ake nema insha Allah. Sannan sai da kayan fruit shi ma, irin su lemu, gwanda, kankana, abarba, ayaba, duk shi ma idan ka shiga irin wannan sana'ar za ka samu abin da ake nema, alfarman manzon Allah sallallahu Wasallam. Sannan aikin da kuma ya dace da su, wanda idan sun yi shi za su fi ganin sharafinsa, shine na farko akwai aikin kamun kifi, sannan aikin gidan ruwa, ma'ana irin in a irin na gwamnati ne sai mu ce kamar water board kenan ko. Sannan aikin plumbing, sannan kuma aikin markaɗe na niƙa. Aikin markaɗe shi ma suna samun sharafi a cikinsa. Sannan aikin noma na rani ko damuna su ma suna samun sharafi a ciki. Sannan aikin wanki, irin masu wanki da guga kenan, to su ma in ma'i zai yi zai samu duka wannan fa akwai big time fa. Don misali kamar wanki da gugan nan, kaka yi tunanin kawai irin ya ai ana yanzu a zamani za ka iya ka je ka kama shago ƙila ma a plaza, ka yi furnishing ɗinsa kawai, ka samu banner da komai naka ka saka, ka samu washing machine da komai. Ana big time da irin wayannan abubuwan. Kawai dai mutanenmu ne wasu suke ganin ana faɗin wasu sana'a sai su raina, amma ana big time da su wallahi. Sannan ko kuma irin car wash, duk ma'i idan zai yi zai ga abin mamaki. Sannan shi ma harkan koyarwa yana samun sharafi a ciki. Na ƙarshe kuma shine wanda aikin da mai ma'i idan zai yi zai samu sharafi a cikinsa insha Allah shine aikin al. To wayannan dai a taƙaice dai muka kawo sana'o'in. Sai ka tsaya ka duba duk sana'ar da za ka yi, idan ban faɗe shi a nan ba sai ka gani ya kamanceceniyarsu yake. Sai ka duba ka gani ya kamanceceniyar sana'ar, ƙila ban kira mun faɗe shi a nan ba, amma sai ka duba ka ga kamanceceniyarsa da abubuwan da muka faɗa a nan. Insha Allahu idan ka bi ta ɗabi'ar da za ta amfane ka, misali in ka yi ta za ka samu abin da kake nema, to insha Allahu idan ka yi ɗin za ka ga canji. Allah kuma za mu ci gaba dai da kawo karatuttuka daban-daban insha Allahu rabbi. Muna godiya. Sabbin zuwa, don Allah taimaka a mana subscribe. Tsofaffi kuma wanda suke bibiyan karatukanmu, ba kwa mana like, gaskiya ba kwa yi mana like. To za mu so dai a dinga yi mana wayannan abubuwan, suna encouraging ɗinmu, suna ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo wayannan karatuttuka. Assalamu alaikum.